Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 19. Sai a hankali ta ya fahimci sanyin AC na daga abin da yake sa ta yin fitsari. Saboda haka ya daure ya sako da fushin da yake da Bilti. Ya zauna suka yi magana cikin son ya fahimtar da ita cewar a daina kunna wasu mai AC, musamman ma idan za ta yi bacci. A nan ne ita ma ta samu damar bashi haƙuri, ta nuna masa damuwarta akan daina cin abincinta da ya yi a gidan. Daga haka suka fahimci juna suka koma normal, komai ya ci gaba da tafiya daidai a gidan. Bilta ta fara taya shi wasu ababen wajen jan hankalin Wasime da nasiha, tana daɗa nusar da zuciyarta akan abubuwan da ya dace da wanda bai dace ba. Tun da aka soma kashe AC, yau satin Wasime 3 cir kenan bata tsula fitsari ba. A hankali kuma ta soma cire Saif a ranta da tunaninsa da ta cusa a zuciyarta. Don ko bakin ƙofa Tahir baya barinta ta leƙa. Sannan wannan karan sosai Bilta take yin kafa da kafa da dokokin da Tahir ya sa a gidan. Cikin satin ne ya tafiya, ya ce wa Bilta zai je wajen iyayensa a Abuja, amma ba zai daɗe ba. Bayan tafiyarsa babu abin da ya sauya, komai na tafiya daidai. Wasime tana ƙoƙari wajen yin ibada, tana kuma kiyayewa sosai. Sababbin halayen Musa ne kawai matsalarta, a inda yanzu ya samu sabuwar sarar shigowa kicin gatsau. Sai dai kawai ta ga mutum a bayanta yana mammatse kafa yana lashe baki. Abin na damun Bilta matuƙa, ta rasa meye manufarsa, amma bata kawo wani mummunan abu a ranta ba. Wasime kuwa tunda ta fahimci Tahir baya nan, ta buɗe shafin wasa da 'yar tsanarta ba ji ba gani. Gaba ɗaya rayuwarta ta sallama ta akan wasa, babu safe babu rana babu dare. Wani abin ma sai Bilta ta tsawatar mata, ko ta ce za ta kira Tahir a waya ta faɗa masa, sannan za ta daina. Satin Tahir 2 a Abuja tare da iyayensa, sannan ya dawo Kaduna. Shigowar dare babu wanda ya sani. Kafin ya yi bacci sai da ya je leƙa ɗakin ya duba lafiyarsu. Yana ta kallon Wasime, wadda duk kayan wasanta ne barbaje a ƙasa. Koma ya ɗakinsa da tunanin yadda zai raba ta da wannan wasan. Tunanin saka ta a makaranta shi ya faɗo masa a rai. A karo na farko ya so jin hakan ne kawai ya dace da ita yanzu. Washe gari da sassafe bayan Wasime ta yi sallah, jira ta sai da Bilta ta wuce kicin sannan ta zauna ta ci gaba da wasa da bebinta. Kwata-kwata bata san da cewar Tahir ya dawo ba. An gama karin kumallo, Bilta ta wuce za ta kirawo ta. Sai gashi na yana sakowa daga sama. Da mamaki a yanayinta ta tsaya suka gaisa, sannan suka karasa cikin ɗakin tare. Da sallama suka shigo, Wasime bata kula ba saboda hankalinta ya nisa akan wasa. Bilta ta ce, "Ke Wasime?" Ta juya ɗan firgice, tana haɗa ido da Tahir ta yi wuf ta miƙe tsaye a daburce, sai kuma ta silale kamar munafuka ta shiga gaishe shi cikin sanyin murya. Shiru ya bai amsa ta ba, sai kallon kayan wasan yake, yana kuma jin faɗan da Bilta take mata akan ta cika son wasa da yawa. Kwana biyu bai ce musu komai a gidan ba, yayi kamar hankalinsa baya wajen. Ita ma bata fasa wasan nata ba saboda abin ya bala'in shiga ranta. Ranar wata Juma'a da yamma can gabanin magariba, Wasime na zaune tana ta wasa har aka kira sallar magariba bata tashi ta yi ba, wasanta kawai take. Tahir ya sako yana ta kallonta, nan ma bai ce mata ufan ba, ya wuce masallaci. Kuma har ya je da bayan isha tana nan wajen bata tashi ba. Yana yaye labulen ƙofar falon ya hango ta. Ita ma motsin takun shi da ta ji daga bayanta ne saka ta jiyowa ɗan razane. Suna haɗa ido cikin sauri ta bar abubuwan da take, ta miƙe tsaye sum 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 ta yi ƙasa da kanta za ta bar wajen. Shi dai kawai bin ta yi da kallo ba tare da ya ce ufan ba, har sai da ta so taka mata takalar benen za ta nufi sama. Daga bayanta ta ji sautin muryarsa yana faɗin, "Idan kin gama ki zo ki same ni a ɗaki." Tsayuwar dole ta yi, dan ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yi ba da ta ji ya faɗi haka. A sassarfa ta juyo a hankali ta kalle shi, sannan ta amsa shi da to. Ta wuce ciki sumsum sun cikin sauri. Tana ida da sallah ko cire hijabinta ba ta yi ba ta nufo waje tana waige-waige. Wani ƙauri-ƙaurin ƙunan wuta ta riƙa ji yayin da take saukowa daga matattakala. Ji ta yi ƙirjinta ya buga da ƙarfi, kamar an ce ta ɗaga ido ta duba wajen kayan wasanta. Sai ta ga wayan, an kwashe su tas babu ko ɗaya inda ta basu. Wani irin buga zuciyarta ta ƙara yi, a take gabanta ya faɗi, idanuwanta suka cicciko da hawaye. Haka kawai jikinta ya soma bata wani abu. Da gudu ta ƙarasa sakowa ƙasa, tana buɗe ƙofar falon ta hango shi yana faman babbaka bebin robata da sauran kayan wasanta a wuta. Raɓewa ta a wajen tana jin kamar ana caccakawa zuciyarta mashi. Ta rushe da wani irin kuka, sai kuma ta koma da gudu ciki tana rusa ihu tana kiran sunan Bilta a gigice. A razana ita ma Biltin ta fito daga wanka ba tare da ta shirya hakan ba. Hankali tashi take faɗin, "Inna lillahi, Wasime lafiya kuwa? Me ya same ki?" Birgima ta riƙa yi a ƙasa tana kallon Bilta tana ihu.
Sai wani wuwula kafa take tana faɗin ta shiga uku, kayan wasanta, bebinta, bebinta. Bilti da mamaki ya ishe ta, ta ce, "Ikon Allah, to me ya sami bebin naki?" Cikin kuka ta ce, "Ba ya Ɗahiru ba ne ya ƙona min kayan wasana. Wayo Allah na, wayo wallahi ni sai ya biya ni abina." Bilti bata ce mata komai ba, haka ta rungume kanta ta ci gaba da gunjin kuka tana surutai, duranta a jagule. Yanzu shi kenan Salamatu ta mutu? Wato sunan bebinta da ta fi so a cikin bebin nata. Kuka take tsakaninta da Allah har da jan majina. Ta ci gaba da faɗin, "Wayyo Allah, shi kenan yau ni na ga ta kaina, na ga mutuwar Salame. Ya yi Ɗahir ya kashe min ‘ya'ya, ya kashe min Salame, wayyo Salame, na shiga uku." Ta faɗi tana ƙara riƙe kai tana wani zabura abin ban dariya. Ta kuma wani tsalle tana faɗin, "Wayyo Fatu, Fatu sa'i yayi, ya ƙona ta wallahi, Bilta ki je ki gani, wallahi yana can ya canna mata wuta. Yanzu ko ɗaya ƴar ƙararrama ba zai bar min ba, ɗazun nan fa na yi wa Salma wanka, na saka mata kaya mai yagen kyau, wayo Allah na." Haka ta ci gaba da kuka kamar za ta tsaga kanta. Tana yi tana bori, tana cilla ƙafafuwanta kamar wata mahaukaciya. Biltu dai ta tsaya a gabanta kawai tana kallonta don ta rasa me za ta ce mata. Dariya za ta yi ko taya ta kukan za ta yi? Dan al'amarin Wasima gaba ɗaya ya gama rikita mata hankali. Kukan nata abun ban tausayi, amma surutanta kuma abun dariya. Tana cikin wannan tijara ta ji motsin ƙofa ta bayanta. A rikice ta miƙe tsaye tana haɗiye kukan nata, ta yi shiru kamar ba ita ce take ta wannan hargowar ba. Kallon ƙasa ta riƙa yi kamar mara gaskiya. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya tsaya daga can bakin ƙofa yana kallonta. Ya haɗe ya ce, "Me haka?" Kafin Bilta ta bashi amsa, Wasima ta yi carab murya na rawa ta ce, "Ba wani abu ba ne fa. Dama Salama ce da Fatiti da ‘'yar ƙarama da Salma suka rasu, shine nake gaya mata. Shine kawai na ji tausayinsu, shine kuma na fara jin kuka yana zubo min, sai na fara yi. Shine sai ga ka ka shigo." Kasa daurewa ta ta rushe da wani irin kuka mai ban dariya. Tana yi tana goge hawayen don kar ya ce kukan take. Cikin shashsheka take faɗin, "Allah ya ji kansu Salame. Wayyo Allah, shi kenan Salama ta mutu ta bar ni. Ina ma zan iya da sai na bi ta lahira." Ta ci gaba da zubo da hawaye duk da tsoron Tahir da take tsananin ji. Ita ko Bilti me za ta yi ba dariya ba? Ta lura Wasime ba ƙaramar 'yar dirama ba ce, don tsakaninta da Allah take maganar. Ta wani tashi hankalinta kamar wadda take cikin halin makokin gaske. Daɗa haɗe rai yana jin tsaki, ya yi kamar ma bai gane me take nufi ba. Su waye kuma su Salame? Bilta ta ci gaba da dariya, ganin Wasime ta ɗora hannu akai tana makokin bebin robarta, bata ma ji me ya ce ba. Bilta ta ce, "Wai kayan wasanta ne ta ce min ka ƙona su a waje." Bai jira ta ƙarasa magana ba ya ƙara haɗe rai ya ce, "Oh." Ya watsa mata wata irin harara sannan ya zare mata idanu yana faɗin, "Ke, ba ki da hankali ne? Da Allah fito daga nan wajen. Akan wannan abin da kike buɗe mutane baki haka? Na ce akan wannan abin da kike cika mutane kunne?" Rungume kanta tai tana ja da baya cikin girgiza mai kai. Ya ja wani tsaki yana faɗin, "Sha sha sha. Sai shegen son wasan banza. Wai ba ce miki ne ki zo ki same ni ba ne? To me kika tsaya kina yi a nan?" Hawayenta ta goge da ƙyar cikin shashshekar kuka, ta turo baki ta ce, "Ka ce, ai ina zuwa." Harara ya ƙara watso mata, sannan ya saki ƙofar yana faɗin, "Kar ki ɓata min lokaci, ki yi sauri." Yana barin wajen Biltu ta juyo ta kalle ta. "To maza ki sauri ki share hawayen nan ki bi bayan shi. Wataƙila ma ya siya miki wasu sababbin kayan wasan ne waɗanda suka fi waɗannan kyau." Tana ta shiga share hawayenta cikin zumuɗi, ta ce, "Allah ko Bilti?" Bilti ta gyaɗa mata kai tana dafa ta. Sai da ta ga ta yi shiru ta samu nutsuwa, sannan ta fice ta doshi hanyar ɗakinsa. Tahir kuwa tun da ya bar ɗakin ya tsinci kansa da yawan yin tsaki, musamman ma idan ya tuno da shirman da ta dinga yi a gabansa. Sallama ta yi amsa mata, sannan ta turo ƙofar ta shigo. Suna haɗa ido ta ga kamar ya ɗan haɗe ransa. Tsugunna ta yi har ƙasa cikin ladabi da biyayya, sannan ta ce, "Ya Ɗahiru, gani na zo." Shiru yayi, sai da ya gama ja mata aji sannan ya ce, "Je ki ce da Bilti in ta gama abin da take ta zo, ina son ganin ta." Ta miƙe cikin sanyin yanayi, babu musu ta waje, a zuciyarta ko sai ƙunƙuni take. Shi ne ya je har ɗakin amma ba zai gaya Bilti yana son ganin ta ba sai ya aike ni? Gaba ɗaya ranta a ɓace yake da shi, tana tafiya tana turo baki. Ta samu har Bilti ta gama shirin kwanciya, ta ja ta tsaya. Bilti, cewa ya wai ki je ki same shi yanzu yanzun nan. Bilti ta jiyo cikin dafa kafaɗinta da sigar tsokana ta ce, "To, ya aka yi? Bai ce miki komai akan su Salaman ba?" Kamar jira take Bilti ta faɗi hakan, bata rufe bakinta ba ta rushe da wani sabon kukan.
Allah ne dai an cuce ni kawai wallahi, an kashe min su Salame, wallahi Allah ji nake kamar in je in yi zage-zage. Bilta ta fashe da dariya sosai har tana riƙe cikinta. Cikin dariya ta ce, "Wasime, wato ji kike kamar ki je ki zage-zage ko?" Ta gyaɗa kai tana ƙara sharɓar kuka da gaske. Bilta ta ce, "To madalla, ki yi ki gani, wallahi babu ruwana. Idan kika sake kika yi wani abin yau kam sai Tahir ya soya ki a man gyaɗa. Ki gwada buɗe bakin ki ce zaki wani abin rashin kunya ki gani. Ke ce ai ba kya ji. Sai da na ce miki ki rage wasan nan, amma kika yi kunnen uwar shegu. Yau ya sani ma ko haushin wasan naki ya ji saboda wasan yayi yawa. Wasime ba kya jin magana, shi yasa ba za ki daina ganin abin ɓacin rai ba. Da kina saurare na da duk hakan bata faru da ke ba. Maganin mara ji kenan. Yau dai kin ga ishara ai." Kuka ta riƙa yi tana turo baki gaba, har Bilta ta gama surutunta ta yi waje bata ce mata komai ba. Bilta tana fita ta hanyar ɗakinsa. Da sallama ta shigo ciki, sai ta same shi zaune a bakin gadonsa yana latsa kwamfutarsa, hankalinsa gaba ɗaya na kan abin da yake. Waje Bilta ta samu ta zauna, bayan kamar minti 2 ya tura kwamfutar tasa gefe, cikin nutsuwa ya juyo ya kalle ta, tare da bata dukkanin hankalinsa. Nan suka soma tattauna akan rayuwar Wasimi. Dama can shi shawarar ta kawai yake nema akan ƙudurinsa na saka ta a makaranta. Sai dai baya so ya sa ta a makarantar da take nesa da gida, sannan yana so a riƙa saka mata ido, a san duk wani abu da take yi da wanda take mu'amala da su. Don har yau shi dai bai cire ran sai zai sake neman hanyar dawowa rayuwarsu ba. Ba ƙaramin daɗi magana nan ta yi wa Biltu ba. Ta so a kai ta boarding school inda za ta yi saurin lankwasuwa ta kuma san ciwon kanta. Amma bisa ga lamarinsu da Saif, sai ta ɗan fahimci cewar Tahir ba zai amince da hakan ba, saboda ya san akwai abin da zai iya biyo baya idan ba ta gaban idonsu. Dama kuma akwai wata sabuwar makaranta da aka buɗe a nan kusa da gidansu, daga firamare 1 zuwa SS3. Makarantar ta ba da shawara a kai ta, don ta ji labari an ce makarantar tana da kyau, ana kuma ƙoƙarin inganta ilimin boko da na Islama. Yunifom ɗinsu kore ne turarre da fari, kuma yana rufe tsiraici. Daga kan 'yan firamare 1 zuwa JS3 suna saka finafo da farin hijab. 'Yan SS1 kuma zuwa sama suna saka noman riga da wando da hijab. Sai kaɗan ne da suka kasance Kiristan a cikinsu suke saka baret a matsayin hijab. Duk wani bayani ta yi masa har sai da ya nuna ya gamsu. Ya ce mata gobe idan ya fita zai je ya bincika makarantar da kansa, idan komai ya masa zai saka ta a nan. Yau da murna sosai Bilta ta yi bacci. Wasima kuwa ji take kamar an raba ta da wani ɓangaren rayuwarta da aka ƙona mata kayan wasanta. Haka kawai idan ta tuno su sai ta zabura ta fashe da matsanancin kuka. Bayan kwana 2 Tayar bai ce da su komai ba. Sai da aka ci kusan sati sannan rana ya shigo da wata leda babba, ɗauke da tarkacen yunifom da takardu, har da su jaka da takalmi mai kyau. Haka ya damƙa komai a hannun Bilti tare da yin bayani akan yadda komai ya wakana. Sannan ya bata kwafin fayil ɗinta ya ce ta adana shi da kyau, ɗaya fayil ɗin kuma zai wuce da shi ɗakinsa. Buɗe fayil ɗin Bilta ta yi tana murmushi. Ko da ta duba sai ta ga sun saka ta a primary 4 ne. Sannan ya biya mata full time fees har ma da Islamiyya section. Da haka tun safe ƙarfe 7:30 idan ta fita, ba za ta dawo ba sai can ƙarfe 5:30 na yamma. Asabar da Lahadi kuma zallar Islamiyya suke yi daga ƙarfe 9 na safe zuwa 3 na yamma. Ba ɓata lokaci Bilta ta hau shirye-shiryen yadda abubuwa za su kasance. Allah ya so ta tana da isasshen lokacin da za ta iya tsara Wasimi akan komai kafin ranar Monday ta fara zuwa makaranta. Dan abin bai wani ɗaɗar Wasimi ba, har ta soma zumuɗin abin sosai a cikin ranta. Ganin an siya mata komai sababbi ƙalƙal, ga sabuwar jaka da takalmi, fensir, maset, books, babu abin da bai siya mata ba. Kusan duk salarinsa na wannan watan a kanta ya ƙara. Ana washe gari Monday za ta soma zuwa makaranta, Bilta ta sa ta a gaba akan ta je ta gode mishi. Ko da suka je suka same shi, murmushi kawai ya musu bai ce komai ba. Washe gari da asuba Bilta ta tashi ta dafa Wasimi haɗaɗɗiyar jollof ɗin spaghetti mai yawa. Ta zuba mata a sabon flask ɗinta pink color, wanda yake haɗe da wata flask mai ɗaukar ruwan zafi da na sanyi. Ta haɗa mata tea mai kauri ta zuba mata a ciki, ta kuma saka mata shortbread a cikin jakarta ta rufe mata. Ƙarfe 6:40 Wasime ta fito shirye tsaf cikin sabon yunifom ɗinta, wanda ya sha guga, goye da jakar makarantarta a baya. Tun daga can nesa Bilta take satar kallonta don ba ƙaramin kyau yunifom ɗin ya mata ba. Komai daidai da jikinta aka yi shi kamar wadda aka gwada size ɗinta. A nutse suka zauna suka karya, tana daɗa ja mata kunne akan ta mai da hankali ta yi karatu, tana mata nasiha masu shiga jiki. Suna kammala karin kumallo kuwa sai ga Tahir ya sauko, waya manne a kunnensa yana magana da wani. Sata kallonsa Wasima ta riƙa yi, ganin ya saka cikakken kayan yunifom ɗinsa na sojoji. Kayan ya masa matuƙar kyau, farar fatarsa sai ta daɗa fitowa, ya yi wani haske. Leɓen shi mai taushi suka bada wani kalar pinkish red mai ɗaukar hankali.
Gabanta ta ji yana faɗuwa, cikin sauri ta ɗauke kanta ƙasa, ƙirjinta na bugawa da ɗan ƙarfi. Sautin muryar shi da take ji har cikin zuciyarta yana ratsa ta, yana jefa zuciyarta cikin wani sabon yanayi wanda ƙaramar ƙwaƙwalwarta ba za ta iya fassara shi ba. Ba ta ƙara iya kai abincin bakinta ba, ta riƙe cokalin kawai tana jujjuya shi a ciki. Wani shiru suka yi har sai da ya gama waya ya jiyo da gefen idonsa ya kalle su. Ya jefa wa Wasima wani takaitaccen kallo, sannan ya ɗauke kansa a fakaice. Ba yabo ba fallasa ya gyaran murya. Ya ce, "Bilti, ni zan fita. Toli ya tabbatar ya kai ta akan lokaci kuma ya ɗauko ta akan lokaci." Bilti ta ce, "Kar ka damu, na jaddada masa hakan." Bai ce komai ba, kallon wasu mai ɗanyi ta gefen idonsa. Shi bai yi gaba ba, shi bai yi baya ba. Bilti tana ganin haka ta miƙe ta ba su waje ta yi kamar za ta je kicin. Kamar dama haka yake jira. Bilti na ba da baya ta koyi so daidai kanta ya tsaya. Gabanta ne ya riƙa faɗuwa, sai ta ji ya riƙo kunnenta a hankali. Ta yi narai-narai da idanunta. Sai kuma ta ɗago a kasalance ta kalle shi da wani irin fitinannen kallon shagwaba, wanda a take ya ji ya shiga cikin gaggar jikinsa. Zuciyarsa ta wani narke, komin shi ya yi sanyi. Limshe idanuwansa ya ba tare da shi ma ya sanya hakan ba. Yana buɗe ya ga ta tsira masa kyawawan idanuwanta tana ta kallo. Shi ma kallon kyakkyawar fuska ta ya riƙa yana jin wani irin yanayi mai ƙarfi na shiga zuciyarsa tare da ratsa ƙwaƙwalwa da gangar jikinsa. Da kyar ya iya controlling ɗin kansa, sannan ya kafa mata wani federal warning akan ta nutsu ta yi karatu sosai. Sannan ya ce ta sani cewa duk abin da ta je koya a aji, sai ya zo ya tambaye ta a gida. Idan bata gaya masa daidai ba ko sai ya yanka ta. Sosai ta tsorata da yadda ya ce zai yanka ta. Duk da koyo ɗin tana jin sauyin yanayi a kan shi, tana ji a ranta kamar ya fara ɗan burge ta. Cike da fargaba ta amshi maganganun nasa tare da masa alƙawarin za ta iyaka bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta yi karatu. Har ya sake ta ya kama hanyar fita bata daina kallon bayansa ba. Ƙaramar ajiyar zuciya ta sauke tana jin kamar ta ƙoshi da abincin nata. Sai kawai ta tattara ta bi bayan Bilti da shi, ta kai kicin ta ajiye. Ƙarfe 7 daidai ta yi sallama da Bilti suka fice daga gidan tare da Tolu cikin wata 506 ash kala da Tahir ya bashi akan kullum shi zai kai ta makaranta ya dawo da ita. A gidan baya ta wani kame kamar wata babban madan. Ɗauke kanta tai tana ta kallon bakin titi ta cikin windo har suka isa makaranta ba tare da ta ce da Tolu cikanka ba. Yana aje ta ta sauka ta wuce cikin makaranta. A ranar farko da bata saba da kowa ba, hawaye ta riƙa yi. Duk ta bi ta ɗaga mai kula da ajin nasa hankali. Yara 'yan uwanta ko sai kallon shirmanta suke. A rana har sai da aka kai ta gaban shugaban makaranta. Da yake mace ce, har ta ɗauka ko wasu mai bata da lafiya ne take kuka. Amma daga ta ce za ta kira Tahir sai ta ga ta yi shiru ta nutsu. Dan da ko shugaban makarantar ta fahimci hakan. Ana zuwa da kes ɗin Wasima ta ki zama a aji ko tana kukan banza, da wuri-wuri za ta ce a kawo mata waya ta kira Tahir. Shi kenan kuma an yi maganinta. A haka haka har ta zo ta yi abokai a ajin, ta saba da karatunta, ta mance da batun kuka. Bayan wata 3, fara zuwan Wasima makaranta sosai ya fara sauya mata hali, ta dawo ta mai sanyi, ba ta da lokacin shashanci ko wasa. Sannan Tahir ma ya riƙe mata wuya. Duk da bai da lokacin kansa, amma haka yake takura don ya ga Wasima ta nutsu ta yi karatu. Kusan kullum sai ya zaƙulo ta ta masa bitar karatun da aka yi mata a makaranta, daga na Islamiyya har na boko. Gashi tana bala'in tsoronsa, ba ta iya yin garaje. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani gaba ɗaya sai halayyar Wasima suka soma sauyawa. Suka dawo masu kyau gwanin ban sha'awa. Yanzu akwai ta da basira da ilimi, tarbiyya da nutsuwa ku sosai ta shiga jikinta. Iye, ba shakka Wasima 'yan makaranta. To Allah ya ba da sa'a. Lallai Tahir ka kai a jinjina maka, ka cika yaro mai halin manya. Shin koya rayuwa za ta ɗora daga gaba? Saif zai yi nasara akan abin da yake nema? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.